Masu saurare suke zama tsaf domin jin wannan kallon wannan abubuwa da suke faruwa a Labarina na cakwakiyoyi da dama, musamman ma yadda aka ɗaure kan Maryam da ita da ƙawayenta, yayin da Al'amin ya bawa kowa mamaki, yayin da kowa yanzu yake jiran yau da dare ya ga abin da zai faru a cikin shirin Labarina mai doguwar series na Malam Aminu Saira. Ku duk wasu jin washe namu a halin yanzu domin jin wannan, domin ganin wannan cikakken rahotanni da kuma wannan cikakkiyar damar warware muku. Amma kafin nan kan ce wannan shi ne fake na farkon ku na zuwan kusa da kuma albarka, ya kamata kuna subscribe na sanarwa kamar haka. To masu saurare, kafin mu kawo muku wa'annan bidiyoyi da kuma warware wa'annan cakwakiya da take cikin shirin Labarina na yau, ya kamata fa mu ji daga bakin ku game da cewa fa har yanzu Al'amin zaton kowa mai kuɗi ne ko kuma ɗan mai kuɗi ko kuma dai ba haka ba ne ba. Kuma sannan Al'amin, wato ita amaryar tashi Maryam, ɓatan kai ta yi ko kuma wanda suka ta ne gidan suke ɓatan kai, ko kuma dai abin da ke shirin faruwa na cewa fa tabbas fa ɗan mai kuɗi ne gaskiya ne. To muna so mu ga wa'annan comment ɗin a sashen mu na comment, don hakan fa ya ƙara ba mu damar ƙara ga wani shirin namu a nan gaba da ta Hausa TV domin wadda muku cakwakiyoyin da ke faruwa a shirin Labarina na series na Malam Aminu Saira. Wai tukunna ma kafin mu kawo muku wannan bidiyo ma minti ɗaya, ga wani tambaya daga gare ku. Wai kuɗin da aka aika wa Maryam domin ta rabu da Al'amin, wai shin shi Al'amin ne ɗin ne ya aika ko kuma dai wani ne ya ji a ransa? Sannan shi Al'amin ɗin kuɗin da aka kawo mai, to shi kuma wannan idan ana cewa wai Al'amin ɗan mai kuɗi ne, to kuɗin da aka kawo mai to wannan wa aiko? Domin kada ku manta fa wadda ta aiko ta kawo Al'amin kuɗin nan ya ana ake tunanin cewa yarinyar yaransa ne a inda ɗan mai kuɗi ne. Amma saurare, ku dai kawai ku sai da mashin wannan shiri namu a halin yanzu domin yadda samu muku wannan cikakken nan bidiyoyi da rahotanni. Amma kafin nan kada ku manta na sanarwa da subscribing domin kuma fa ƙara ba ku damar da lokaci a cikin namu na dare. Huta lafiya.